الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على نبيه محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi da muka haɗu a wannan bigire mai albarka, masallacin ɗakin Allah da ke nan unguwar Dala a birnin Kano Dabo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu damar 19 ga watan Rajab, shekara ta 1447 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ta dace da 9 ko ga watan 1, shekara ta 2026 ta miladiya. Na ji daɗi ƙwarai da gaske ganin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa ni da mutane masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'abota wannan masallaci. Kama daga malamai zuwa jagorori zuwa kuma ‘yan uwa ɗaliban ilimi da matasa. Allah ya albarkace mu da albarkarsa. Allah ya albarkace mu da albarkar littafinsa. Allah ya albarkace mu da albarkar sunan annabinsa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hakika yana cikin abin da ya jawo sanadiyar amsa gayyata a wannan masallaci da kuma sanadiyar haɗuwarmu da ku shine ƙauna saboda Allah. Alhubbu fillah. Muna son juna saboda Allah kuma akan tafarkin annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu malam a cikin gabatarwarsa yake cewa da shi kansa da mai yawa kashi 2 cikin 3 na adadin waɗanda suka halarci wannan zama ba mu taɓa haɗuwa da su ba. To kamar yadda ku ba ku ganni ba, ni ma ban gan ku ba, amma zukatanmu sun ga juna kuma mun ƙaunaci juna saboda Allah. Akan wannan ƙauna saboda Allah ya sa shi kansa wanda ya zama jagorar gayyata ta zuwa wannan wurin, shi Alhaji Awwal, ban taɓa ganinsa ba sai yanzu. Wannan bawan Allah ƙauna ce saboda Allah ta sa ya rinka kira, ya rinka kira, bai haƙura ba har sai da ya ga gashi na iso nan tukuna kafin ya tabbatar da dahir, ya tabbatar ya kama dahir. Abinda wannan abun yake tuna mun shine babu abin da ya rage a cikin duniyar nan da yake da daɗi a tsakanin musulmi sama da ƙauna saboda Allah. Ya zama Allah maka baiwa, kana son Allah, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kana son bayin Allah saboda Allah. Wannan shine abin da ya rage a cikin wannan duniyar da ke da daɗi. In ba shi ka tuna ba, ba wani abu a cikin duniyar da taka ba. Sai ka ji kunya a gaban Allah idan ba saboda Allah ka kaunace shi ba. Don haka ƙauna idan ba saboda Allah aka gina ta ba, ko dai a yi asara a duniya sakamakonta, ko kuma a yi asara a lahira bayanta, ko kuma a yi asara a duka biyu. Amma idan muna son junarmu saboda Allah, sai ka ga Allah ya dasa wannan ƙaunar tana yin naso a gaɓoɓinmu, kai ka ce mun zauna da juna, mun rayu da juna, Amma ko da ba mu taɓa haɗuwa ba, tunda asalin dalilin haɗuwar ƙauna ce ta zuciya, ita kuma zuciya ba ganinta ake ba, ita take hararo abin da za ta ga ya dace ta ƙaunata, sai zama duk da ba a haɗu ba ana ƙaunar juna. Yanzu muminan farko waɗanda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka gan shi, suka taɓa jikinsa, suka yi tafiya da shi, suka ci da shi, suka sha da shi, suka zauna, suka tashi da shi, sun gama sun tafi. Amma ƙaunar da yanzu muke musu su, banda ma shi kansa, wannan ƙaunar ta gani ce, ta ji ce, ta taɓawa ce? Su suka ji, suka gani, suka taɓa, amma su ma muke ƙaunar su, ba mu ji ba, ba mu gani ba, ba mu taɓa ba, ballantana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ƙauna saboda Allah take. Sai ka ga mutumin da yana cikin kabari, ta yiwu in an haka kabari ma ba za a samu sauran burbushin gaɓoɓinsa ba, amma kana ƙaunarsa saboda ƙaunar saboda Allah ne. Ta yiwu wani yanzu yana sama, baya wannan duniyar, amma kana ƙaunarsa saboda Allah. Annabawan Allah waɗanda suke sama, idan ka ji ana labari a kansu, Annabi Adam, Annabi Idris, Annabi Yahya da ɗan uwansa Annabi Isa, Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harun, da kuma a samansu da Annabi Yusuf a tsakiya, da a can samansu Annabi Ibrahimu alaihi salam. Duka za ka ji kana ƙaunar su, kuma idan ana ba da labarin su, musamman idan ya fito daga bakin da ke ba da labari akan wahayi ne wanda babu karya, sai ka ga kamar kana ganin su. Wannan ƙauna ce saboda Allah, Allah ya ƙullata. Idan ba saboda Allah ba, kowace ƙauna idan mutum ya mutu ta ƙare. Saboda dama kana ƙaunarsa ne saboda wani amfaninsa. Duk wanda ya mutu ko amfaninsa ya ƙare idan akan duniya ne. Amma amfanin lahira shi yana wanzuwa, ko mutum yana nan ko baya nan, sai kaga Allah ya gina wannan ƙaunar ta ci gaba da wanzuwa. Akan wannan ne yasa nasihar mu bari ta mai da hankali akan ƙauna saboda Allah, da yadda za mu amfana da wannan ƙaunar a nan duniya da kuma bayan mutuwa. Ita ƙauna saboda Allah, Allah ne ya ga dama da alfarmarsa da minnarsa ga wannan al'umma, ya dasa ta a tsakankanin mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya sauƙaƙa masa aiki. Domin idan da a ce akwai gaba da rashin jituwa da zaman tankiya da rashin fahimtar juna tsakanin Abubakar da Umar da Uthman da Ali da sauran ‘yan uwansu cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna, da sauran manya-manya cikin waɗanda suka halarci Badar, da waɗanda suka samu damar halartar bai'atul Ridwan, da sauran sahabbai gaba ɗaya, almuhajiruna wal ansar, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai samu cin nasara cikin sauƙi ba idan Allah bai haɗa zukata ba. Ko da gangan jiki bai haɗu ba, ba ka ganinsa saboda ba a wuri guda kuke ba, ba kwa zaune tare kuna cuɗanya saboda ba a gari ɗaya kuke ba. Ta yiwu ita mace ce tana cikin gida, kai namiji kana waje, amma idan zuciyar ta haɗu, to nasara za a cimma ta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah madaukakin sarki ke cewa daga cikin ni'imominsa gare ka shine huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, ya taimake ka. Allah ya taimake ka da agaji irin nasa, sannan kuma ya taimake ka da taimakon muminai da suke maka hidima. Ayyadaka bi nasrihi wa bi nasril mu'minin, ya taimake ka shi kai tsaye, sannan ya taimake ka da taimakon muminai da suke taya ka aiki. Waɗannan muminan da ka gani, wa allafa baina qulubihim, samun nasarar su taimake ka shine saboda sun haɗa kansu ne, saboda ba kan ƙwaƙwalwar gangan kan ko gangan jikin da gaɓoɓin aka haɗa ba, allafa baina qulubihim, zukatan Allah ya ɗaure ya haɗe su a wuri guda.
Law anfaqata ma fil ardi jami'an, da ka kashe kuɗin da yake taskokin duniyar nan gaba ɗaya don ka raba wa mutane su haɗu, su so juna, su taimaki juna don su taimake ka, ma allafta baina qulubihim, da ɗai ba za ka iya haɗa zukatansu ba. Walakin Allah allafa bainahum, sai Allah ya maka kyauta ya haɗe maka zukatansu. Wannan shine kyauta da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya zama yayi nasarar da ya zama mafi nasarar mutumin da ya taɓa sa wani abu a gaba kuma ya ci nasara a kai. Michael Hart ya ce daga cikin mutanen da suka fi kowa cin nasara a duniya cikin abin da suka zo yi a duniya, ko na siyasa, ko na tattalin arziki, ko na bajinta a wurin yaƙi, ko na mulki irin na sarakuna, ko kuma na harkar addini, ba a taɓa yin wanda ya nasara a cikin duk abin da ya zo yi kamar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Michael Hart ba musulmi ba ne, ya ce shi dai a bincikensa, duk da ya yarda shi Kirista ne, ya ce amma ya san Annabi Isa ɗan Maryam, shi ya ɗauke shi a matsayin wani ɓangare ne na Ubangiji, amma bai ci nasara irin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Yace inda ya ci nasara ba za a zo ma a ce za a kashe shi ba, har ma a kashe shi in ji shi a cikin fahimtar su. Yace amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya zo yi sai da ya gama, sai da wa duniya ban kwana shi da kansa, ba duniya ce ta masa ban kwana ba. Wannan nasarar ɗaya daga cikin abin da ya sa ya samu cin mata shine allafa baina qulubihim. Allah babu wani mutumin da ya taɓa jagorantar wata al'umma, al'ummar ta ƙaunace shi irin ƙaunar da sahabbai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ni na yi aikin, ni na sanya musu ƙaunar juna, sannan na sa musu gaba ɗayan su ƙaunar ka. Kaga amfanin al'ufuwatu fillah. Inda ba dan ita ba, ba za mu ci wannan nasarar ba. Inda ba don ita ba, addinin nan ba zai kai irin yanzu ba. Haɗin kai aka ne daga inda Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar suka tsaya, sai ya ɗora, ya yi kusan shekara 10, ya ci nasara irin nasarar da ta yi maka ce ta fi irin ta Abubakar, saboda zuciyar iri ɗaya ce. Abubakar lokacin da yake kan mulki, Umar bai yi masa manakisa ta siyasa da zai sa a ce kar a ga haskensa, shi in ya zo ya ƙoƙarin koyi da Abubakar ne. Haka Usman ya zo ya ɗora, haka Aliyu ya zo ya ɗora, haka suka ci gaba. Wannan saboda asalin tushensa wa Allah, suka yi aikin addini tare, suka yi kuma saboda Allah, suka taimaki juna akan wannan saboda Allah, to nasarar da za su ci tana kwatankwacin irin nasarar da yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin. Ya ibadi la khawfun alaykum al-yawma wa la antum tahzanun alladhina amanu bi ayatina wa kanu muslimin udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun yutafu alayhim bisihafin min dhahabin wa akwab wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun wa antum fiha khalidun. Wannan duk saboda ƙaunar Allah, ƙaunar juna saboda Allah ne. Al-akhilla, abokai, idan an ji ranar kiyama sai dai su zama abokan adawar juna. Duk yadda zaka ga ana haɗin baki da haɗin kai da haɗin juna da ake yi akan wani abu, in dai na duniya ne zalla, ba saboda Allah aka yi ba, to idan an mutu a ranar kiyama abokan gaban juna za a zama. Illal muttaqin, sai masu takawa waɗanda suka so juna saboda Allah. Duk waɗanda ba saboda Allah suka so juna ba, to wannan ƙaunar tasu ba za ta wuce iya abin da suka amfana da shi a nan duniya ba a lokacin da suke ƙaunar wannan mutum. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal a'lamtahu, ka sanar da shi cewa kana ƙaunarsa? Sai ce a ban gaya masa ba. Sai ce fa a'limhu, gaya masa cewa kana ƙaunarsa. Shi kuma sai ya ce da shi inni uhibbuka fillah, ina tabbatar ma ina ƙaunar ka saboda Allah. Sai shi kuma ya ce ahabbaka Allah alladhi ahbabtani la, Allah wanda saboda ni, saboda shi ka so ni, kai ma Allah ya kaunace ka. Sai zama ƙaunar da kake mun ta koma wurin Allah, ƙaunar da nake maka ta zama ta tushenta daga wurin Allah ne. Sai zama Allah ne yake da rabit ɗin ƙaunar mu. Shine ma'anar ahabbaka Allah alladhi ahbabtani fihi ko ahbabtani lahu. Wannan sai ya zama sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan kana ƙaunar dan uwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai kuma ya nuna a koyarwarsa cewa kai kuma idan an faɗa kar ka gwale mutum.
Kai kuma sai ka ce masa, kai kuma Allah ya ƙaunace ka, saboda duk ƙaunar da kake mun, ni ba zan iya biyan ta ba, Allah ne zai iya biya. Mafi girman abin da Allah zai biya ka da shi shine kai kuma ya ƙaunace ka. Kai ka ƙaunace ni, kai kuma sai Allah ya ƙaunace ka, saboda ba saboda ni kaina ka ƙaunace ni ba, saboda Allah ne ka ƙaunace ni. Shi yasa idan mutum ya ce da kai ina son ka saboda Allah, alkalimatu tayyibatu sadaka. Allah ya ce magana mai kyau ma sadaka ce. Ba sai ka ba da kuɗi ake samun ladan sadaka ba, ba sai ka kauda mummunan abu akan titi ake samun ladan sadaka ba, ba sai ka ciyar ake samun ladan sadaka ba. A'a, alkalimatu tayyiba, ka gaya mutum magana mai kyau wanda za ta sa ya ji daɗi, ya ƙaunace ka, kai ma ka ƙaunace shi. Ilaihi yarfa'u kalimu tayyibu wal ilaihi yas'adu al-kalimu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Zuwa Allah ne, zuwa gare shi kalma mai kyau da daddaɗan sallama cikin Sunanu Abi Dawud daga Anas dan Malik, kuma hadisi ne wanda Malam Albani ya hassana shi. Wannan shi ne hadisin da na faɗa yanzu. Hadisin da zan ƙara faɗa shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud da yake cikin Bukhari da Muslim, wanda aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama akan irin wannan ƙauna da mutum yake yi wa wani wanda ta yiwu ma bai taɓa haɗuwa da shi ba, amma yana son sa kawai saboda Allah. To idan Allah, wato ma taqulu fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim, me zaka ce dangane da mutumin da yake son waɗansu mutane amma bai haɗu da su ba, yana ƙaunar su amma ba su ga juna ba, bambancin gari ko bambancin zamani ko bambancin dalilin samun dama da za su iya haɗuwa a wuri guda bai yiwu ba, amma dai yana son sa saboda Allah. Shine a ƙasa ko shine a sama ko a daidai suke, amma matashin ko maɗaurin wannan so ɗin saboda Allah ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce almar'u ma'a man ahab, duk mutumin da ya so wani saboda Allah suna tare da shi a wurin Allah ranar kiyama. Tunda a can gaba ya ce udkhulul jannata antum wa azwajukum, ku da iyalanku duk ku shiga aljanna, sai ku zauna tare a zaman da ba za a sake rabuwa ba. Haka kuma ya tabbata daga Anas dan Malik, hadisin da duka darajar da Allah zai ba su a ranar kiyama ita ce za a gina musu wani mumbari, za a gina musu wani tudu inda za su hauta yadda kowa zai riƙa hango su. Wannan mumbari saboda kyansa da banƙayen da zai ba wa duk wanda ya gani, har sai ya sa annabawa da shahidai sun riƙa tambaya su waye a nan. Annabawa fa sai sun riƙa ji ina su ma a kai su nan, saboda matsayin da ke cikin ƙauna saboda Allah. Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, shi ma rawaito hadisi makamancin wannan, wanda al-Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad, Abu Dawud ya rawaito a cikin Sunan, Ibn Hibban ya rawaito, malamai shi ma sun inganta shi. Ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inna min ibadillahi la unasan ma hum bi anbiya'a wala shuhada. Daga cikin bayin Allah akwai mutane gama gari, su ba annabawa ba ne, kuma ba mutuwar shahada suka yi ba. Amma waɗannan mutane yaghbatuhumul anbiya wa shuhada yawmal qiyama. Idan an zo ranar kiyama matsayinsu sai ya kai yadda annabawa suna jin wannan matsayin na musamman ne da har su ma suna so. Sai aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tukhbiruna man hum, ko zaka gaya mana su wane ne waɗannan? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa da cewa hum qaumun tahabbu bi rauhillahi ghaira arhamin bainahum ala ghairi arhamin bainahum. Sune mutanen da suka kaunaci juna saboda Allah, ba don saboda akwai dangantaka ta jini tsakaninsu ba, wala amwalin yata'aqawnaha. Kar kai tsammani kuɗi suka ba wa juna ko saboda wani abin da yake amfana da shi a wurin wannan na duniya ne. Wallahi inna wujuhahum lanur. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse ya ce fuskokinsu idan ka gani haske ne, Wa innahum ala nur, suna zaune kuma akan haske na wannan mimbarin. La yakhafuna idha khafa an-nas, lokacin da ake firgicin kiyama da waɗansu suke jin tsoro, su ba sa tsoron komi. Wala yahzanuna ila idha hazina an-nas, abin da ke sa mutane suke bakin ciki, su ba sa yin bakin ciki irin wanda mutane suke yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wannan ayar: ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sune waliyan Allah, masoya Allah, saboda sun so Allah, hakan yasa sai suka so bayin Allah saboda Allah. Anas dan Malik ya ruwaito kamar yadda ya tabbata, Imam al-Bukhari ya ruwaito a cikin Al-Adab al-Mufrad. Hadisi ne shi ma ingantacce, Albani ya inganta shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma tahabbar rajulani illa kana afdaluhuma ashaddahuma hubban li sahibihi. Duk waɗanda suka so juna saboda Allah, to sai Allah ya ba su falalar da wanda ya fi ɗayan falala shine wanda ya fi ƙaunar ɗayan saboda Allah. Falala ce za a raba musu gwargwadon yawan yadda kake ƙaunar ɗan uwanka, gwargwadon yawan ladarka da falalarka a wurin Allah. Hadisi na gaba shine hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana idan kana ƙaunar ɗan uwanka kuma kana so wannan ƴan uwantaka ta ɗore, me ya kamata kai masa? Ma'anarsa shine menene haƙoƙin da ke tsakaninmu da juna domin ya tabbatar da cewa wannan ƙaunar da gaske ne. Wannan shine hadisin huququl muslimi 'alal muslim, haƙƙin da musulmi ke da shi akan ɗan uwansa musulmi don ya tabbatar da wanzuwar ƙauna a tsakaninsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce haqqul muslimi 'alal muslimi sit, abubuwa shida haƙoƙi ne da kowane musulmi ke da su akan ɗan uwansa musulmi. Qila ma hiya ya Rasulullah? Aka ce da shi, ya ma'aikin Allah, a gaya mana su. Sai ya ce idza laqitahu fasallim alaihi. Haƙƙi na farko shine idan ya haɗu da shi ya riƙa yi masa sallama. Haƙƙi na biyu, idza da'aka fa ajib, idza da'aka fa ajibhu. Idan ya gayyace ka, wata hidimarsa ta tashi, ya kira ka, to ka amsa kiran, kar ka gwale shi. Haƙƙi na uku, wa idzastansahaka fansah lahu. Idan ya nemi kai masa nasiha ko ka bashi shawara akan wani al'amari, kai masa nasiha ta gaskiya. Wa idza atasa fa hamidallaha fasammithu. Idan yayi atishawa kuma ya gode wa Allah, to kai kuma ka gaishe shi, ka ce masa yarhamukallah. Wa idza marida fa'udhu. Haƙƙi na biyar, idan yayi ciwo ka je ka gaishe shi. Haƙƙi na shida, wa idza mata fattabi'u. Idan ya mutu, yayi wafati, to ka shiga cikin waɗanda za su yi masa sallah har ma su yi masa rakiya zuwa makabarta, ku kai shi sannan ka dawo. Waɗannan haƙoƙi haƙoƙi ne da kowane musulmi a cikinmu yake da shi akan ɗan uwansa musulmi, gwargwadon damar da kake da ita ta isar da kowane haƙƙi. Waɗannan haƙoƙi idan za mu baje kolinsu ɗaya bayan ɗaya mun sharhinsu, ma iya cewa su ne ginshiƙai na ƙauna saboda Allah da kuma ‘yan uwantaka ta yi amfani a tsakanin musulmi. Idan ka tara su, kana iya cewa su ne kamar haka. Abu na farko, at-ta'awunu 'alal birri wat taqwa. Wannan shine abu na farko da yake tabbatar da da gaske kake da kace kana ƙaunata. Da gaske nake da nace ina ƙaunarka. Shine, shin muna taimakon juna ko kowa yana harkar gabansa ne? Shin ina shiga damuwarka in taya ka ka warware ta? Shin ina zuwa lokacin farin cikinka in taya ka mu nuna farin ciki? Wannan shine abin da ke nuna alamar ƴan uwantaka ta gaske. Duk yadda kake ƙaunar mutum, idan a baka kawai kake faɗa, ko ka rubuta masa a text, ko ka masa gaisuwar juma'a, ko kawai ku haɗu ka yi masa doguwar sallama ya amsa har zuwa wa barakatuhu. Amma in buƙata ta zo ka taimake shi, ba za ka taimake shi ba, ƙarya kake yi. Kai ba masoyi ba ne. Saboda Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'ala al-ithmi wal udwan. Ku yi riƙa taimakekeniya da juna akan nagarta da takawa. Nagarta ita ce dukkan ayyukan da suka shafi abu mai kyau na rayuwa wanda zaka amfana, shi ma zai amfana. Attaqwa shine harkokin addini da harkokin rayuwa ta duniya. Min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama. Duk haka mu riƙa yi wa juna nasiha. Kai kuma daga cikin haƙƙin da yake da shi akan ka shine in ya zo maka nasiha baka karɓa. Saboda sa Allah madaukakin sarki ma ya ce mun zama yan asara idan ba ma yi wa juna wa tawasau bil haqq. In ba ma gaya wa juna gaskiya, mun zama yan asara. Mai amfanin zamantakewar mu? Akwai mutanen da idan kai masa nasiha akan abin da ya shafi harkar ku ta waje zai karɓa, ko akan addini zai karɓa, amma ka bashi shawara akan gidansa ba zai yadda ba, zai ce maka wannan private issues ne. Mu a musulunci ba haka ba ne. Zai ce maka wannan private matter ne, kar ka shiga. Ni da matata nan fa red line ne, kar ka shiga. Ƙarya kake. A musulunci, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama aka samu matsala a cikin gidansa na hadithatul ifk da ya shafi na Aisha, ai sai da ya kira wasu daga cikin na kusa da shi ya shawara da su. Me yasa bai ce wannan harka ta iyalai na ba ne, kuma harkar da ta shafi mutuncin iyalai na ne, ba ruwana da ku, ba ruwanku da ni? A'a, ana neman shawara. Kuma lokacin da yake bincike da tambaya, sai da ya riƙa tambayar sahabbai da maza da mata. Cikin waɗanda ya nemi shawarar su hadda Ali ibn Abi Talib, hadda mahaifinta Abubakar. Cikin waɗanda ya tambaya cikin mata hadda Barira. Don haka yana da kyau ya zama kar ka rinka cewa harkar iyalanka ba mai shiga. A'a, idan mai nasiha ne ya shiga. Ya zama kana da kishi akan iyalanka don tsare mutuncinsu, amma idan ka yi kuskure to ka bari cewa za a iya gaya maka ba daidai ba. Idan kuma baka yarda abokinka ya baka shawara akan iyalanka ba, to waye zai baka? Waye ya san harkar iyalanka ma ba abokinka ba? In ka bari haka kawai kace sai malam yayi wa'azi kafin ka ji, malam bai san damuwar gidanka ba, za a gama wa'azi ba iso irin naka matsalar ba, amma abokinka ya sani ya leko, ba sai ya ja aya ko hadisi ba. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ƴan uwantaka tsakanin Salman Al-Farisi da Abu Darda, sai Salman ya kawo ziyara a gidan Abu Darda, sai shi ya karɓi bakuncinsa. Amma kafin sun saba haka, baka ranan ya taho sai zo gida direct, ya zo gida kai tsaye, gidan abokinsa ne. An taɓa zaman tare, an zauna gida guda ko an zauna makota. Sai zo ya sallama a gidan, sai samu matar shi ta karɓe shi, aka ba shi abin da ya kamata a karɓe shi. Shi kuma lokacin mai gidan baya, sai ganta ba ta da kyan gani, ya ganta ba ta kimtsa kanta ba. Ci haba Ummu Darda, kina mata aure ba za ki kula da kanki ba kafin mijinki ya dawo? Yanzu wannan haka ya kan ga nasiha din kenan. Ayi nasiha wa matar abokinka akan ta kyautata wa abokinka. Wannan nasiha ce mai kyau ai. Sai ta ce mishi, kaga akwai dalili, shi abokinka ai ba ruwan shi da mace. Ba ana yin kwalliya saboda mijin a jawo hankalinsa ba ne, shi ba ruwansa da mace. In na yi ma na yi aikin banza. Yanzu in ya dawo da rana za ga azumi yake yi, dare yana yi kuma in ya shimfiɗa da duma ya fara sallah sai gari ya waye. Don haka ina ba ruwan shi da ni, don haka ba zan yi masa kwalliya ba, yana azumi ni ma ina azumi. Sai ce na ji. Sai bari da ya dawo sai ce an kawo wa bako abinci? Sai aka ce a bai ci ba tuko, yana jiran ka. Sai zai kawo masa, sai ce mu ci abinci. Ce ba zan ci ba sai ka karya azumi, sai mun ci tare. Ya ce a, ya ce Allah ba zan ci ba sai ka karya. Sai ya karya, saboda ya san Salmanu ya fi shi ilimi, kuma abokinsa ne na gaske, kuma dukkansu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka samu tarbiyya, ba zai sa shi mummuna ba sai in yana da dalili. Don haka wannan abun ko shi ya ɗauka ba daidai ba ne, sai haƙura a nasa, in an je gaban mai gida za a gyara. Sallallahu alaihi wasallam. Don haka kawai sai ya ci abinci. Sai dare yayi, sai ya ce da shi, tashi ka je ka samu iyalinka, daga baya ka dawo. Shikenan ya kora shi ya tafi. Da ya dawo sai ya fara zai sallah, ce dakata, ba za ka yi sallah ba.
Ya sake tashi zai yi sallah an jima, ya ce ba za a yi sallah yanzu ba. To kuma ya san Salmanu duk sallarsa ai ba zai fi Salmanu ba. Sai da ya bar shi can ƙarshen dare sai ya ce to yanzu tashi mu yi sallah. Sai suka yi sallah tare. Inda ya bar shi kwana zai yana sallah. Inda ya bar shi jiya zai wuni yana azumi yadda aka saba, amma ya hana. Baka ce wannan yana Allah Allah a bari gari ya waye, shi da ya ga kai wannan ana ƙoƙarin a ƙara ƙaimi akan ibada, wanda yana ce a rage. Ya sa na karya azumi, ya sa na hana sallah a cikin, ya hana ni sallah a cikin dare, amma abokinsa ne kuma ɗan uwantaka ce saboda Allah. Shi kuma ya ga kamar wannan fa yayi da niyyar nasiha. Haka da suka tashi da safe aka je gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ida sallah sai Abu Darda sai ya laɓaɓa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce kaji kaji yadda aka yi jiya na yi bako kuma Salmanu ne, kai kuma kai ka haɗa mu da Salmanu, kuma na san darajar Salman, amma kaji abin da Salman ya yi. Salman ya sa na karya azumi, Salman ya sa ya hana ni yin sallah, wai sai ya ce da ni inna li rabbika alayka haqqan wa li ahlika alayka haqqan wa li nafsika alayka haqqan ko wa li jasadika alayka haqqan fa a'ti kulli dhi haqqin haqqa. Yace abin da ya ce mun kenan. Shi da ya gaya masa, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kawai sadaka Salman, Salman ya gaya maka gaskiya. A wata riwayar zuwa yayi kawai shi suna gida da ya ce masa kai yanzu me yasa kake hana ni waɗannan abubuwa? Sai gaya masa wannan, sai ya ce masa kaga inna li rabbika alayka haqqan, Ubangiji yana da haƙƙi a kanka, shine na yin sallah, shine na azumi, kuma kana yi ai. Wa li nafsika alayka haqqan ko wa li jasadika alayka haqqan, gangan jikinka yana da haƙƙi. Baka in ka zo biyan haƙƙin Ubangiji kar ka cinye gaba ɗaya, ka rage lokacin da zaka haqqan wa li zawjika alayka haqqan wa li jasadika. Irin yadda Salmanu ya gaya maka nan, kaga manzon Allah baya wurin, amma muhimmancin zancen ya kai har a aiko mala'ika ya gaya masa abin da suka yi tun kafin Abu Darda ya zo ya tambaya. Wannan duka a daga cikin yan uwantaka saboda Allah muka samu wannan, da kuma yadda ake nasiha wa juna. Shin mu haka muke yi? Wani zaka ga idan ya ga abin da ba kyau sai ya ce ohon ku. Mai kirki shine shi sai ya je a gidansa sai ya riƙa mai kyau din, tunda wani baya yi ni bari in gyara. Mai muni kuma shine ya je ta zunɗensa ko ya daɗa ƙara dagula abu. Mai munin da ya fi shine wanda za a gaya masa shi kuma ya ce ba ruwanka da harkar gidana. Haƙƙi na gaba na uku shine ifsha'us salam. Wannan yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wannan hadisi. Allah yana so mu rinka yawan yi wa juna sallama. Kuma Allah yana so ka yi sallama ma wanda ka sani da wanda baka sani ba. Kuma Allah yana so wato wannan sallama din ya zama duk wanda aka yi masa shi kuma ya amsa. Wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha. Fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce afshu salama bainakum tahabbu. Ɗaya daga cikin abin da zai ƙara yaukaka ɗan uwantaka da ƙaunar juna tsakaninku shine ku riƙa yawaita yi wa juna sallama. Abu na gaba da yake ƙara ƙaunar juna shine banda kwaɗayi. Abu na gaba da yake ƙara ƙaunar juna shine banda rowa. Waɗannan abubuwan guda biyu suna cikin abin da suke ɓata ‘yan uwantaka. Kwaɗayi a ɗaya gefen da rowa a ɗaya gefen. Kwaɗayi da rowa ai kishiyoyin juna ne, kuma kowanne abun aibi ne. Kar ka yi kwaɗayi, sannan kar ka zama kuma marowaci. Abin da yake nufi da kar ka yi kwaɗayi shine idan kana so ku zauna lafiya da mutum, kar ka nuna kana kwaɗayin abun hannunsa. Ka riƙa nuna kana kwaɗayin yayi nagarta, kai masa nasiha. Ka riƙa kana kwaɗayin abubuwa na addini ku yi tare, amma kar ka nuna ku riƙa cin kuɗinsa tare. Wannan yana ɓata ‘yan uwantaka. Kuna fahimta da kyau? Idan ya gayyace ka sai ku taɓa. Idan bai gayyace ka ba kana nesa. Idan ya baka ka karɓa, jazakallahu khairan. Idan bai baka ba ka kame. Ka riƙe ajinka da mutuncinka. Idan kana so ya baka, Ka roƙi Allah, ka ce Allah ya sa ya baka, zai baka ko shi bai yi niyya ba, ko kai baka yi tsammani ba. Amma ka nuna masa ya gane kana so, zai ce wannan da ya ce yana so na saboda Allah nan ƙarya yake yi, yana so na saboda abun hannuna ne. Shi yasa wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce, ya Rasulullah, gaya mu abin da zai sa idan na yi Allah zai so ni, mutane ma za su so ni. Sai ce abin da za ka yi Allah ya so ka shine ka guji wannan duniyar, ka daina mayata akan duniya. Yace abin da zai sa mutane su so ka kuma shine ka guji abun hannunsu, ka daina nuna musu kwaɗayi. Duk ɗan adam da ka nuna masa kana kwaɗayin abun hannunsa, sai ya ji wani iri na ƙasƙanci game da kai. Kuma wannan ƴan uwantaka tana dusashewa idan akwai ganin ƙasƙanci. Ka riƙe ajinka, ka riƙe mutuncinka. Idan ka ga baka samu ba, ba laifinsa ba ne, wanda ya raba ne ya bashi, kai kuma ya baka iya wannan. Don haka dama kuma saboda Allah kace kana son sa, sai ka dogara gare shi, sai shi ya baka. Amma kar ka dogara da bawansa. Duk wanda ka nuna cewa kana kwaɗayin abun hannunsa, ko shi waye ne, wallahi sai ka hau masa kai, ko shi waye. Wanda yake so a roƙe shi shine wanda nasa baya karewa, shine Allahu Rabbul Alamin. Amma duk wanda nasa yake karewa, to wannan baya so ka riƙa nuna masa ka damu da wannan abu. Kuma abota ana yi tsakanin mawadaci da matalauci, ana yi. Waɗannan alkhulafa'ul arba'a ɗin da ka ji, ai a cikin su akwai matalauta a can ƙasa kamar Ali ibn Abi Talib. Shi yasa har Annabi ke ce masa Abu Turab. Akwai masu kuɗi a can sama irin su Usman da Abubakar. Akwai ƴan tsaka-tsaki irin su Umar. Duk haka aka zauna, amma aka yi ƙaunar juna saboda Allah, saboda Abubakar da Usman ba sa rowa, Aliyu da Umar kuma ba sa kwaɗayi. Kai me yasa ba za ka zama haka ba? Yanzu har Ali ibn Abi Talib ya bar duniya, shi ba mai kuɗi ba ne, amma ya rage masa daraja? Bai rage masa komai ba. Har Abubakar da Usman suka bar duniya, su ba makwaɗaita ba ne. Don haka kuɗinsu bai hana musu abota da Aliyu ba, Aliyu kuma talaucinsa bai hana masa abota da su ba, saboda ba kuɗin ba ne ya haɗa su. Shi Aliyu ba ruwansa da kuɗinsu, imaninsu ne ya damu da shi. Su kuma ba ruwansu da bai da shi, saboda dama su suna alaƙa da shi ba don yadda za su yi alaƙa da masu kuɗi ba ne. Alaƙa ta addini ba maganar kuɗinka nawa ne, ba maganar nawa ne a asusunka. Damuwar ita ce kai nagari ne ko ba nagari ba. Wannan kuma kuɗi baya determining ɗinsa. Jama'a, muna fahimtar wannan? Don haka dole a haɗe za a faɗe shi, kar ka nuna wa wane ka daina kwaɗayi, sai ka nuna wa wane kai kuma ka daina rowa. Kar ka ce wa mai kuɗi ka daina rowa, sai ka ce wa mai talaka shi kuma ka ce masa kai kuma ka daina kwaɗayi. Sai ya zama idan wanda ya zo bayarwa zai bayar ne a cikin daɗin rai, ya san ba roƙarsa kai ba. Wanda zai karɓa kuma sai karɓa cikin izza, ya san ba kwaɗayi ya sa ya samu ba. Ina fata an fahimta. Don Allah, jama'an musulmi, mu gyara wannan, yana cikin abin da zai gyara ƴan uwantaka tsakaninmu. Yanzu wani zai maka daɗin baki, kun haɗu akan addini ne, kun haɗu akan waye, amma yana lissafi cewa me yasa wani bai taɓa ban kuɗi ba, me yasa wani bai mun kaza ba, sai ce wannan ba saboda Allah ba ne, sai kwance abotar. To ba ruwanka da abun hannunsa. Idan kana so cewa kaga kamar yana da rowa, to sai a bi ta hanyar da ta dace, sai a masa nasiha ya daina rowa. Amma tun da ka so shi saboda Allah ne, ai yana sallah, ai yana azumi, ai yana wacece, sai a hana shi wannan rowa. To tun da dama ba don abun hannunsa kake son sa ba, zai sa ka daina wannan abotar ba. Jama'a, muna fahimta? To amma ku kuma waɗanda Allah ya ba su, don Allah kar ku rinka yin mako da ƙarancin bayarwa. Wannan ba hali ba ne na musulmi. Halin musulmi shine ya bayar ta dama, ya bayar ta hagu, ya bayar ta gaba, ya bayar ta baya. Halin musulmi shine wanda yake jin tausayin na ƙasa da shi. Halin musulmi shine halin Allah ya ban ka zo mu haɗu mu ci tare. Amma duk mutumin da ya zama halinsa halin rowa ne, to Allah ya siffanta rowa a inda yake siffanta kafirai ne. Ara'aita alladhi tawalla, kafiri ne ai wannan, wa a'ta qalilan wa akda, marwaci shine wannan. Sai munafikai, alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, marwata kuma masu sa ayi rowa.
Sai tantagaryar wanda shi bai ma yarda da tashin kiyama ba, shine wala yahuddu ala ta'amil miskin, shi bai bayar ba kuma baya so ya ga an bayar. Sai Allah ya ce wannan kan shine allazi yukadibu biddin, domin duk wanda yadda akwai tashin kiyama ya san zai rabu da wannan abun duniyar, kuma za a je a tambaye shi akai, ba zai bari ya rufe masa ido har ya riƙa rowa akai ba. To akwai wanda shi zai yi rowa fa, kuma ya sa wani kuma shi ma ya yi rowa, idan wani yana alheri kuma ya hana alherin. Wannan shine yan wa yamna'una ma'una, Allah ka raba mu da su. To mumini kuma na gaske shine wanda shi kuma baya da tsananin kwaɗayi, shine wanda yake tawakkali ga Allah, shine wanda ya yarda da cewa Allah ne ya raba. Don haka tun da yau ya tashi bai da ko kwabo, Allah bai ga daman yau ya tashi da shi ba ne. Saye da sayewa za ku yi tsakaninku, neman bashi za ka yi idan kuna yi, neman taimako za ka yi idan ka kai irin wanda zai nemi taimakon, wannan duka ba hana ba. Amma ka mai da abun ya zama sana'arka da al'adarka, ka yi text kawai sai ka tura account number. Wasu ma ga suke yi ba. Yanzu don Allah ta yaya za ka kai tsammani mutumin da ka tambaya kuma har ka tura account number ta iya bayar, ta yiwu yau yana da halin ya bayar amma wani ya riga ka. Duk mutumin da yake roƙo shi baya la'akari da irin wannan. Damuwarsa kawai ita ce in ka hana shi kawai ka hana ne, kuma kai ba mutumin kirki ba. To ta yaya za a yi ƴan ta addini irin wannan? Kuma galibin mutum duk komin yana bayarwan, in dai har ka yi kuma har ka ɗauka kawai ya riga ya gama ga account number, ba yanda zai baka. In kuma ya bayar to mai yiwa kai ne yau na farko. Idan Allah ya ce ya bayar fa, Allah bai faɗi sunanka a cikin waɗanda ya kamata ya ba su ba. Zai ba wa wanda shi ya ga dama ne. Don haka ya ba wasu, kai baka cikin waɗanda in bai ba su ba Allah zai kama shi, tunda ya riga ya ba wani. Amma wani yana ɗaukawa cewa in dai ya tambaya ba a bashi ba kawai wani marowaci ne. To duk wanda kake son abu a wurinsa, idan kaga kana buƙata, kana so ka cancanta, ka bi hanya ɗayan biyu. Hanyar da ta fi kowace ita ce ka je wurin Ubangijin da ya bashi ka ce Allah ya baka, ko ta hanyarsa ko ba ta hanyarsa ba, buƙatar ka ita ce Allah ya yi maka. Shi kuma Allah zai yi maka ba dole sai ta hanyarsa ba, kamar yadda shi ma ya yi masa ba ta hanyar wani ba. Idan Allah ya tashi baka arziki ba dole sai ya baka ta hanyar wani ba. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. In Allah ya tashi bayarwa baya lissafi. Allah zai iya baka abin da kai ba za ka iya lissafinsa ba, shine bi ghairi hisab. Ba tare da kuma kididdigewa ce dan wannan dan a shi Allah yana bayarwa da yadullahi, yadullahi mu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hannun Allah a sake take, hannun Allah a sake yake, a buɗe yake. Yadullahi mal'a, hannun Allah a cike yake da bayarwa, kuma kullum Allah yana bayarwa. Bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha. To amma fa Allah yana yi yanda yake so. Idan ka roƙi Allah sai ka dogara gare shi, to zaka iya haƙura ka kame. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, idan kana da yaƙini Allah zai kawo a baka. To amma shi Allah idan ya tashi bayarwa, kar ka ɗauka irin yadda in ka tambayi abokinka ne in bai bayar ba, ko kuma kana faɗa shi kuma dole, a'a, shi fa Allah Ubangiji kake roƙo. Don haka zaka kaskantar da kanka ne sai ka jira shi. Kai zaka sa lokacin tambaya, amma ba kai zaka sa lokacin amsa ba. Ka ce in an jima zan yi tambaya, in an jima zan roƙa, qala sa astaghfiru lakum rabbi, zan yi lokaci kaza, amma an zo karɓa fa sai Allah ya karɓa lokacin da ya ga dama. In ka ce Allah ka cire ni a wannan matsalar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an amsa maka, amma kuma ai ba kai ne zaka sa yau ne ko gobe ba, sai Allah ne ya ga dama. Haka zaka iya ka ci gaba da matsalar har jibi, amma Allah ya amsa, yaushe za a yi kuma ka jira. Idan lalurar ka ta kai yadda sai ka tambaya, ka je ka roƙa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku ne kaɗai ya halatta su yi roƙo. Sauran duk wanda ya roƙo ya ci suhutu ne, ya ce haramun ne yake ci. Shine wanda yake cikin tsananin talaucin da har mutanen unguwarsu ko garinsu sun shaida cewa wane yana cikin tsananin talauci. Amma wanda zai karɓa ne mutane ba su gane cewa ya shiga cikin talauci ba, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ya roƙa ba. Mutum na biyu shine wanda ya samu ja'ifa, shine yana da arziki ko yayi noma ko wani abu ya zo ya cinye gonar, ko aka yi masa gobara, yana da arziki sai lokaci ɗaya wani abu ya zo ya cinye. Wannan shine mutum na biyu. Sai mutum na uku shine wanda ya ɗauki nauyin waɗansu, ya ɗauki bashi, wasu sun ci bashi ya ce zai biya musu. Waɗannan mutum uku su ne waɗanda ya halatta su yi roƙo. To idan ka je za ka roƙa, sai aka ce ka roƙi iya bukatarka. Shine ma'anar lisa'ili wal mahrum. Wanda ya roƙa kana iya bashi. To idan mutum ya cancanci ya roƙa, sai ya roƙa. To amma da nauyi wannan roƙon, in ba ya zama dole ba kar ka yi. Idan da hali in zaka roƙa, ka roƙi bashi, amma ka roƙa da niyyar tabbas zaka biya, ba wai don ka gan shi banza banza ba. Idan ka ga baka da hali, kana buƙata ne, abinci ne, yau ma baka da shi, gobe ma baka da shi, sai ka roƙa, amma da gurgudun iya bukatarka. Idan aka baka sai ka kame, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. An fahimci wannan? To kai kuma idan an tambaye ka, ka bayar. Saboda duk mutum mai bayarwa, idan ya san wani yana da mutuncin da bai saba roƙo ba, in ya roƙa zai bashi. To shi kuma ya cika ƴan uwantakar kenan. In ya tambaya ka bashi, kana da hali kar ka hana shi. An fahimta ko? To waɗannan su ne abubuwa guda biyu da suke tafiya tare, banda kwaɗayi, banda me, banda rowa. To sai na kusa da ƙarshe, ai na ƙarshe shine yawan ziyartar juna da haɗuwa da juna. Wannan yana cikin abin da yake ƙara ƙarfafa ƴan uwantaka. Ka tashi daga inda kake ka ziyarci ɗan uwanka, ba dangin iya ba na uba, ba wata alaƙa sai saboda Allah, ka je ka ziyarce shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kamar da yake cikin Sahih Muslim akan wani bawan Allah da ya tashi yayi tafiya daga garinsu ya tafi wani gari. Ya je wurin wancan ne kawai don ya ziyarce shi saboda Allah. Da ya tashi ya je, yana isa kusa da garin sai haɗu da wani, sai ya tsare shi ya ce a daidai ƙofar gari. Ce me ya kawo ka nan garin? Ya ce na zo ziyarar wani bawan Allah ne. Ce me ya haɗa ku da shi? Ce ina son sa ne kawai saboda Allah. Ya ce saboda Allah kaɗai ka kawo masa ziyara? Ya ce saboda Allah kaɗai. Sai ce to ni manzon Allah ne, mala'ika ne daga wurin Allah don in gaya maka cewa Allah yana son ka kamar yadda kake son ɗan uwanka. Allah Ubangiji ya ƙaunace mu, Allah ya tabbatar mana da dukkan alkhairi. Wannan ƙauna da take tsakaninmu da juna da na ganta a zahiri, ga malam ga kuma shi mai masaukin baki ga kuma gaba ɗayan ku, Allah Ubangiji ya sa wannan ƙauna ta yi mana amfani bayan mutuwa. Allah ya sa ta amfane mu a wannan rayuwa. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsawar rayuwar mu, ya gafarta kurakuran mu, ya kuma ɗaukaka darajar mu. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine Profesa maudu'in da malam ya ɗauko na al-hubbi fillah wal ukhuwa fillah, ƙauna saboda Allah, ‘yan uwantaka saboda Allah, wanda akan wannan Allah madaukakin sarki ya gina rayuwa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Allah ya masa rahama. Wa ma ta'arafa minha i'talafa wa ma tanakara minha i'talafa. Yake cewa ita rayuwar baki ɗayanta ne Allah madaukakin sarki ya halicce ta ne akan ƙauna da kuma wani ƙauna. Tun muna asali, muna rayuka, Allah ya ƙaddara waɗanda za ka ƙauna da kuma waɗanda za a iya samun matsala tare da su. Shi yasa da Allah cikin rahamarsa ya mana rahama da addini, sai zama da dai akan wannan tsarin ake tafiya. Muminai su ne masoyanka, su ne abokanka, su ne wanda ya kamata ka goyi da bayansu, su ne waɗanda ya kamata a ce kana tare da su a kowane yanayi. Arna kafirai ba tare kuke ba, ba masoyanka ba ne, bai kamata a ce kana tare da su ba. Sai inda ba yadda za a yi sai an zama tare da su ɗin dan a ɗan kukurɗa a fici. Allah ka sa mu dace. Sannan kuma abu na gaba, ƙauna da malam ne magana a kanta ba ƙaramar abu ba ce. Soyayya ita ce takan sanya ka yi wa mutum abin da ma ba a iya yi wa ɗan adam. Na alhairi da tausayawa.
Da kuma ƙoƙarin bayyana ta. Ya buɗe wa'azinsa da bayani irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya cusa wa sahabban manzon Allah ƙaunar manzon Allah. Yadda abun zai fito maka fili, yadda za ka san cewar soyayya ita ce take sanyawa kai wa mutum abin da ba a saba ana yi wa ɗan adam irinsa ba. Akwai ai kuduratul jasadiyya, abin da idan jiki ya gama amfani da shi yake fitar da shi ta waɗansu kafofi, shi kansa mai jikin gudun abinsa yake, kamar gayaɗi da bawali da majina da miyau. Za ka ga mafi yawanci wanda abin ma ya fito ta jikinsa gudunsa yake, haka ne ko ba haka ba? To amma kuma ƙauna ce take sanya ka iya amfani, ka iya wato mu'amala da wannan abin da ya fito daga jikin wanda kake ƙauna. Saboda Allah, Ummu Aiman ba ta shafi tsarin manzon Allah ba. Wannan me yake nunawa? Tsantsar ƙauna da soyayya. Annabi alaihi salatu wassalam yayi fitsari, yayi bawali a cikin kasko. Ummu Aiman ta zo ta daga, ta ji yana kanshi, ta shanye. Wannan menene? Wannan yana nuni zuwa ga irin tsananin ƙaunar da take masa. Ya ƴan uwa, ba a sha jinin manzon Allah ba. A Uhudu an ji wa manzon Allah ciwo. Wanda daga cikin sahabbai, in ban manta ba, Talha bin Ubaidillah Sheikh, ina waya ta da ni nake zo. Ya zo ya tsotse jinin. A al'adance ai tofarwa ake, amma sai ya haɗiye. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wajabat, ta wajaba aljanna a gare ka. An yi masa ƙaho, wanda ya tattara jinin ya tafi da shi ya je ya sha. Wannan duk yana nuna irin ƙauna da suke yi masa, wanda abin da jiki ma ya gama amfani da shi jikin ya fitar nasan sha suke. Suhail bin Amru as-Saqafi a sulhun Hudaybiya ya zo ya ga irin yadda sahabbai suke aiki da irin wannan ƙauna da Allah ya kwarara musu a cikin zukatansu ta manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ya zo ya tarar da manzon Allah tsakaninsa a zaune, da yayi kaki idan ya tofo sai kaga hannaye sun yi sama an tare. Wannan ya shafa a fuskarsa, wannan ya shafa a jikinsa, wanda bai samu ba ya bi hannun wanda ya samu ya katso a nan shi ma ya shafa. Haka ya faɗa, ya ce na je gurin Kisra, na je gurin Kaisar, manya-manyan masu mulkin duniya na wannan lokacin, amma ban ga ana nuna musu tsananin ƙaunar da na ga sahabban Annabi alaihi salatu wassalam suna nuna masa ba. Tun daga lokacin abin ya ruɗa masa ƙwaƙwalwa. Shi yasa suka zama abin da suka zama, suka taimaka masa iya taimako kamar yadda malam ya faɗa a farkon laccarsa, suka tafi da manya-manyan lada da matsayai wanda ba ma za a hango su ba ballantana a kamo su. Duk wanda kuma ya shiga cikin jarraba sukansu da zaginsu, to an jarrabe shi da wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Wayannan bayan Allah sun yi gaba, irin yadda suka nuna masa ƙauna, domin ita ce asali, ita ce asali. Shi yasa ya ƴan uwa, Allah madaukakin sarki, wannan babi da malam ya taba na ƙauna, Allah madaukakin sarki yana ƙauna, yana soyayya, sai ya soma daga kansa. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu almutatahhirina.
Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe waɗansu bayansa saboda waɗansu ayyukansu, yana ƙaunarsu, wanda a wannan babun ne ce idan ka taɓa su, to shi ka taɓa, ka fito da rundunarka, shi ma zai fito da tasa. Kuma sai ya kasance manzansa ma yana ƙauna. Annabi alaihi salatu wasalam yana son muminai a dunkule ga baki ɗayansu. To kuma a gefe sai Allah ya sanya masa ƙaunar waɗansu daga cikinsu fiye da waɗansu. Ai an tambaye shi a cikin maza wa ka fi so, wa ya ce? Sayyidina Abubakar Siddiq. Sayyidina Abubakar Siddiq ya tafi da wannan falalar. Fahasiduhu mut. Aka kuma tambaye shi a cikin mata wacce ka fi so, icewa yassa Ummuna Aisha. Allah ya ƙara mata yadda. Saboda ka Allah yana soyayya, manzon Allah yana soyayya, sai ya kasance mu kuma aka ɗora mu akan mu yi ƙauna saboda Allah, mu yi ƙauna saboda manzon Allah. Har ya kasance akwai abu guda biyu da zai faru ranar alkiyama. Mu kula da waɗannan abubuwan guda biyu, kuma dukkaninsu ƙauna ce ta ɗauko su, ita ce ta yi dakonsu. Abu na farko dai, ranar alkiyama babu inuwa sai ƙwaya ɗaya, kamar yadda babu ruwa sai tafki ƙwaya ɗaya. Duk kuma inuwar da ruwan duk suna ƙarƙashin manzon Allah. Inuwan nan ita ce inuwa al'arshi. Idan Allah ya taimake ka kana da wani da kuka yi alhubbu fillah, to kana da kujera a ƙarƙashin inuwa al'arshi. Allah ka sanya mu. Sannan kuma abu na gaba shine abin tsoro. Allah ka ba mu ikon mu gyara idan muna cikin kuskure, in kuma muna kan daidai Allah ya kafe mu akan daidai din. Shine almar'u ma man ahabba yawmal qiyamati. Haka manzon Allah ya faɗa. Hadisin Abdullahi dan Abbas ya ce ban ga wata rana da sahabbai suka haɗa akan munna ana kabbara ba irin ranar da manzon Allah ya faɗi wannan hadisi. Saboda gabaki ɗayansu sun fi son manzon Allah. Duk duniya ba su da abin da suke ƙauna irinsa. To gashi ya ba da labarin suna tare da shi. To mu kuma yau sai mu duba mu gani. Manzan Allah shine a gabanmu, shi muka fi ƙauna ko kuma da'awa ce? Da'awa shine fa magana da baki wanda kowa zai iya faɗa. Waɗansu su sanya wa kansu suna Muhammadawa, idan an haɗa na wa yaya ƙauna, yaya soyayya, da'awa kenan. Eh, yaya ƙauna, ya soyayya, an kwana ba Allah ya sauƙaƙa. Eh, akwai da'awa a kuma akwai kuma ƙaunar original ɗan gaske wacce ita ce Ahlus sunna suke akanta insha Allah. To billahi allazi, kamar yanda ɗaya daga cikin magabata yake cewa fal yanzuru ahadukum man yukhalil, ɗaya daga cikin ku ya duba ya ga wa zai ƙaunata, waye a cikin zuciyarsa. Shin musulmin ne ma a cikin zuciyarka su kake ƙauna, su kake kishi? Kamar maganar da malam ya rufe wa'azinsa da ita, na ƙaunar ita ce take wajabta taimakekeniya. Don wallahi duk wanda kake ƙauna ba za ka hana shi abinka ba, in ka ba shi ma ya karɓa munna kake, ko kana jiran ranar da za ka gan shi da buƙata kai gaggawa biya masa ita. Kalli irin yadda muke gaggawar zuba ‘yan uwanmu a cikin ɓacin rai, mu kora su cikin damuwa, ko kuma suna cikin damuwar amma mu ba ruwanmu. Ita ce maganar da malam ya faɗaɗa ta, kusan minti 45 da malam ya yi, minti 30 akan wannan ne. Al'uhuwa fillah. To kuma yaya taimakawa saboda Allah ɗin? Kalli irin yanda yanzu ake kashe ‘yan uwanmu.
Kisa na turmuza hancinsu, kisa na gilla. Kana cikin gidanka kana bacci, a zo danninku a banka masa wuta, sai kun fito a guje, yara ƙanana suna kuka, kuma a banka muku wata wutar daga bakin bindiga. Wallahi tun ana faɗar irin wannan muna ɓacin rai, muna nuna damuwa, yanzu abun sai sauka yake a cikin zukatanmu. ‘Yar addu'ar da muke ma ina ganin an ma kusa dainawa, sai dai a social media an kaɗan bubbuɗo an kashe mutum 45, to ga su nan an sa musu likafani, ya mutum ya sauri ya fice, saboda an saba, an saba ji, an saba gani. Amma su arna, kalli irin yadda an kashe mutum ɗaya, mutum biyu, ballantana a kai mutum 10, irin yadda suke tada hankalinsu su ta magana. To nasihar da zan mana, ya ƴan uwa, rana alƙiyamar nan dai ka san wanda za a tashe ka, ka je kana nufinsa, domin ma'iyya ce ta wallahi sai kun haɗu kuna tare. Almar'u ma'a man ahabba, ma'iyya ce sai fa kun haɗu da shi. Musulman kake ƙauna, su kake tare da su, kana kishin su. Mun yadda ba mu da abin da za mu iya sai yi musu addu'a da nema musu sauƙi na Gabas ta Tsakiya da kuma na Najeriya ta tsakiya da na arewa da na sauransu. Kuma ba a fasa ba, kisan ake a kullum. To ba mu da abin da za mu iya, mun yadda sai addu'a. Don Allah a ɗora, a ci gaba, a dinga yi musu addu'a. A dinga yi musu addu'a akan Allah ya fitar da su daga cikin halin da suke ciki. Mu dinga yawaita addu'a akan Allah ya kashe wayanda suke da hannu akan kashe musulmi bayan Allah, ba su ji ba, ba su gani ba. Allahumma halik man kana fi halakihi rahatan lil muslimin. Allah ka halaka dukkanin wanda a cikin halaka shi akwai hutu ga musulmi. Allah ka datar da mu. Allah ka yi mana abuwa. Ga ɗaya daga cikin shehunan malamanmu, matasan malamanmu, ko furfura ma bata yunkuro masa ba, Malam Abubakar Goron Maje, za mu ba shi ko da minti 1 ne, tunda ya zo, a ai ko minti 1 ne malam, ko da minti 1 ne sai a ko da minti 1.
Ya zo nan, ya zo nan, ya zo nan.
Wane mutum? Ji mutuwa.
Ba sai ka riga na kammala.
A'a, Ba haka ba, ba haka ba ne, haka ba ne. Ina wanka ya shi.
Wallahi ya shi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ‘Yan uwa musulmi, kusan an yi mun mufaja'ar da babu yadda zan yi ne dai sai na amsa yadda aka faɗa, domin duka malamai na ne suka umarta. Malam Alƙasim malami na ne, yaya ne kuma uba ne. Ga kuma Profesa, babban malami na, murabbi na, jagora na, ko in ce uduwa ta ma gaba ɗaya. Dan alal haƙiƙa Malam yana daga cikin waɗanda suka zaburar da ni har nake iya magana akan abin da ya shafi addini. Kusan shine mentor ɗina akan abin da ya shafi karantarwa da kuma da'awa. Tun kafin Allah ya kaddara mun tafiya karatu ƙasar Sudan, bani da malamin da nake saurara sama da malam.
Tun a lokacin malam bai san ni ba, har Allah ya ƙaddara alaƙar da ta sa malam ya san ni, kuma har nake iya bujirarwa da malam wasu buƙatu waɗanda suka shafi tattaunawa ta addini. Dan har a yanzu da nake magana, da abin da ya shiga duhu, to kusan ina fita da gudu in je wajen malam kuma in samu buɗe a cikin insha Allah. Da haka malam, ina aran bakin duka mahalatta gurin nan cewa nuhibbuka fillah. Yadda malam ya nuna mana ƙauna da soyayya ya halarci wannan waje, mu ma muna ƙaunar malam saboda Allah. Allah kuma ka tabbatar mana da wannan ƙauna har a gidan aljanna baki ɗaya. Dan haka ni ba zan iya ta'aliki akan abin da malam ya ce ba, domin babba shine yake yin ta'aliki akan abin da ƙarami ya ce. Ni ko babu wani abu da zan iya cewa akan maganganun malam sai dai ce Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wannan gwalagwalan abubuwa da muka ji daga malam, Allah ya ba mu ikon amfani da su. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Malam, yadda ka faranta ran ƴan uwa musulmi da suka halarci wannan waje, kai ma Allah ya faranta maka rayuwarka. Yadda kake ƙoƙari wajen tabbatar da cewa sai an yi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tashe ka a tutar masoyanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ranar gobe kiyama. Da haka ƴan uwa, iya abin da zan iya cewa kenan, dan ba zan iya magana a gaban malam ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To, daga waje ko? Allah sarki. Na ga da kamata a ce masallacin namu akwai bene daga nan. Yadda na san duk wanda yake hulɗa da social media ya riga ya gama sanin malam, amma a hotance a cikin hoto. To yau kuma gashi a zahirance. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ai haka muke so. Idan mun fice muna da gwaraza wanda harshen su yake tafiya, ana jifan mu da shubuhat, to muna da buƙatar irin su wanda su ne suke da garkuwa ta zamani a hannunsu. Michael Hart da ya magana, rubutunsa da turanci yayi. In baka iya what is kaza, who is kaza ba, za ka iya karanta da turanci yayi. 100 waye ke heroes. Kana da buƙatar kai turanci, kai larabci. Allah ka sa mu dace. Ga hagu ga dama. Allah ya ƙara wa malam lafiya. Allah kai mana afuwa. Abu na ƙarshe, ga ciyaman. Ai wa ciyaman fatan alkhairi. Alhaji Awwal Isa ba shine ciyaman na masallacin nan. Allah ya bashi lafiyar kaiwa da komowa da ɗauko mana gwalagwalan dattijai a cikin al'umma da gwalagwalan samari a cikin al'umma. Kaga abu na baya-bayan nan ai ya ɗauko mana Malam Abubakar ɗin, shi kansa ya zo ya amfanar da mu. Ga kuma bin Usman, Allah kai masa rahama, Allah ka taimaka masa. Mai gaba da shi, Allah kai gaba da shi, Allah ka so mai sansa. A nan wannan kujerar ya faɗi maganar da ya faɗa, wa'annan mutane suka ɗauke ta suke cin mutuncinsa da ita. Allah ya yi wa bin Usman rahama, Allah ya saka masa da alhairi. Minti ɗaya, ciyaman na wannan masallaci zai yi godiya ga mahalarta. Malam, bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Dukkan nau'in yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina matuƙar godewa Allah, matuƙar godiya. Sannan ina neman taimakon Allah. Allah ka taimaki malam a duk inda yake. Allah ya kasance tare da shi. Allah ya haɗa da'awarsa. Allah ya girmama darajarsa. Wallahi malam, muna ƙaunar ka.
Wallahi muna ƙaunar ka malam. Wallahi muna ƙaunar ka. Ƙaunar da baki ba zai iya faɗa ba. Malam, ka nuna mana ƙauna. Wallahi malam shi da kansa yake bibiyar laccar. Wallahi al'azim. Na yi kiransa, malam kaza, mun tattauna, mun yi magana. Ibugo ya ce yaushe ne? A ina ne? Kaza. Na ce malam zan zo in zo, ice a'a, ba sai ka wahalar da kanka ba, zan zo. Malam, muna ƙaunar ka. Allah Ubangiji ya karɓa. Allah ya saka maka alkhairi.
Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Allah ya albarka. Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Mene? To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa assalamu alaikum.